Kai tsaye yanzu yanzu ne muka samu wasu rahotanni, yayin da rahotannin sun ba da mamaki matuƙa. Zaɓe yana ƙara tunkarowa, ana ci gaba da samun matsaltsalu kala-kala, yayin da ake zargi jam'iyyar APC, ana zargi jam'iyyar APC mai ci za ta iya yin maguɗi a zaɓen da za a yi na 2023. A jiya ne kuma muka samu rahotanni daga bakin Kahutu Rarara. Jiya Kahutu Rarara ya fito ya wallafa a shafinsa na TikTok, yayin da yake cewa duk wani ɗan jihar Kano matashi wanda ya san me yake yi, wai ya zaɓi jam'iyyar APC. Hakan ya kawo cece-kuce game da wannan abun da Kahutu Rarara yake faɗa, yayin da waɗansu mutane suke ganin cewa shi ba ɗan jihar Kano ba ne, me ya kawo shi cikin siyasar jihar Kano. Ana ta yin rigingimu dai kala-kala game da wannan magana ta Kahutu Rarara. Ta gefe guda kuma muna ganin Murja Ibrahim Kunya da ita da abokinta Idris Mai Wushirya, yayin da wasu mutane suke zargin cewa mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya fito da su daga prison ɗin da aka kai su. Waɗansu mutane suna gani kamar sun watsawa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ƙasa a gwiwa, yayin da suka canza tafiya suka koma jam'iyyar APC. Haka dai ana ci gaba da karɓar tsaiko a zaɓen da za a buga na 2023. To masu sauraro, kar ku manta kuna cikin tashar Aji Daɗi Top TV. Idan yau ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa domin samun rahotanni da zarar mun ɗora. To masu sauraro, Dr. Nasiru Gawuna ya fito ya yi martani game da zaɓen da za a buga na 2023, yayin da Gawuna ya fito yake mai magantuwa cewa yake cewa duk 'yan Kano su tsaya su zaɓi cancanta ba aƙida ba. Yayin da ya fito ya wallafa a sashen shi na sada zumunta na Twitter, ya fito ne lokacin.